Barkanmu da warhaka. A yau za mu yi magana akan wani waya daga kamfanin Tecno da Phantom V Fold 2 kuma 5G. Wannan waya ne ba kalan wayan da muka saba gani a gurin Tecno ba, saboda wannan waya ne da yake foldable, ba normal wayoyi da muka saba gani bane, musamman daga gurin kamfani irin Tecno ko Infinix. Wannan waya daga kamfanin Tecno ya zo, sannan kuma za mu je kai tsaye mu ga me da me wannan wayan ya zo da shi, sannan kuma mu duba shin ya kamata mu saya ko kuma bai kamata mu saya ba. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, idan har yau ka fara zuwa wannan channel ɗin, ina ɗora bidiyoyin technology, musamman abin da ya shafi wayoyi, domin taimaka maka ka zaɓa wani kalan waya ya kamata ka siya ko kuma wani abin da kake so ka sani akan wayarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka mana subscribe kuma kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin zai maka matuƙar amfani. Kai tsaye mu je cikin bidiyon namu. An saki wannan waya a cikin shekarar da muke ciki na 2024, sannan kuma kamin shi an taɓa yin Tecno V Fold, wanda ya kasance waya na farko da Tecno suka yi a matsayin waya mai screen uku ko kuma mai screen biyu, babbar ciki da kuma karama ta waje, wanda mun gani daga kamfanoni irin su Samsung, irin su Pixel, irin su Redmi da sauransu, wanda suka daɗe suna yi, irin su Huawei da sauransu, sun kwana biyu a cikin wannan kasuwa na foldable devices. Wannan waya ba shi da nauyi sosai, sannan kuma wannan waya ba shi da kiɓa kamar sauran da muka saba gani. Misali, idan ka dubi Samsung Galaxy Z Fold maybe 4 ko 5, za ka samu wannan waya duka ya fi su siranta, sun fi shi kiɓa, sannan kuma ya kalan screen na shi ma yana kama da nasu saboda girman da yake da shi da kuma hasken da yake bayarwa gurin ba da hoto ko wani abu makamancin haka. Da aka yi wannan waya da shi aluminium ne, ba titanium ba, sannan kuma ba roba ba. Wasu daga cikin ƙananun waya sosai roba ne, sannan kuma wasu daga cikin manyan waya, maybe su Galaxy Fold ko kuma su maybe iPhone wani abu, za ka samu suna zuwa da titanium ne, ba kamar sauran ƙananun wayoyi 'yan saka-saki ba. Da wannan waya yake zuwa guda biyu ne, ɗaya da yake ɗauke da green, sannan kuma ɗaya da yake ɗauke da blue. Bayan shi ba wani colour da aka sako wannan waya da shi. Wannan design na wannan waya, ɗaya daga cikin abin da zai burge ka da waya, ɗaya daga cikin abin da aka yi mai kyau akan wannan waya shine screen na cikin in. Idan ka duba edges ɗin screen in ya zo har kusan ƙarshe, sannan kuma ya cika ko ina, bai bar fili a tsakani da yawa ba, wanda abu ne da watakila muka yi tsammanin za mu gani, saboda wannan shine Gen 2. Idan ka ɗauki irin su Samsung da suka daɗe a kasuwan foldable, kusan yanzu suna almost na shida ne, watakila ma na bakwai nasu ya kusan ready a duniyan fold. So idan ka dubi gap da ke tsakanin Tecno da kuma Samsung a ɓangaren abin da shafi fold, za ka samu gap ne mai girman sosai, irin sun wuce sosai da sosai fiye da yadda muke tunani. Cikin matsalan da wayoyi suke da shi, musamman ɗaya daga cikin matsalan da foldable wayoyi suke da shi ko flip, shine hinges. Hinges shine tsakanin su wannan buɗewa kullewan, dole akwai abin da aka saka a gurin wanda shi yake rufewa da kullewa. Misali, ko ƙofa ne, akwai abin da ake sa domin ya riƙe buɗewa da rufewa. Ɗaya daga cikin matsalolin da yawancin irin wayannan suke da shi shine zuwa lokaci idan kana aiki da shi, hinges ɗin zai samu matsala, wayan zai yi crease a gaban shi ake kira da turanci, wanda a gaban zaka ga kamar naɗewa da buɗewan yayi yawa har ya fara fita a gaban screen ɗin. Sannan kuma mutane za su fara fahimtar cewa ko wayan zaka ji in kana buɗewa yana ƙara ko wani abu makamancin haka. Kamfanin Tecno sun yi ƙoƙari na cewa sun ba da garanti na tsawon wani lokaci da za ka yi amfani da wannan waya ba tare da ka fara samun matsala da hinges naka ko wani abu makamancin haka ba. Colour da jiki cikin wannan waya da kuma arrangement na kyamara na shi yana ɗaya daga cikin abin da zai kama hankalinka da ya kaga wayan, saboda arrangement na kyamarar wayan ba abu ne da aka saba kallo ba. Sannan kuma idan ka gan shi ba lallai ka yi tunanin ɗaya da yake da na farkon shi ba, saboda na farkon shi, shi kyamaransa inda aka ajiye circle, aka yi positioning na kyamaransa a baya, kamar wannan da yanzu ya dawo square kuma ya dawo mai faɗi ba. Saboda haka idan ka duba za ka samu akwai bambanci sosai tsakanin Fold 1 ɗin da kuma Fold 2 na kamfanin Tecno. Bambanci da ke kan jikin wannan waya da na farko, idan muka koma ɓangaren screen, za ka samu wannan waya yana zuwa da AMOLED display, da nan cikin da na wajen dukansu biyu AMOLED display ne. Sannan kuma screen da ke wajen shi ya kusan inci 8, saboda yana kai inci 7.85, wanda abu kaɗan ya hana shi ya cika inci 8. Screen ne mai girma. Tablet yawanci ana iya samun masu inci 7, masu inci 10 ko ana makamanci haka. So wannan yana tsakani, idan ka buɗe screen ɗin zaka ga ka samu kusan abin da ya waya biyu in ma bai fi ba ta cikin shi. Sannan kuma akwai screen da yake da waje wanda yake da girman inci 6.42, ma'ana 6.4 inches. Shi ma screen ne mai girma wanda zaka iya tsammanin shi a matsayin full waya idan kana amfani da shi. Da ke kan wannan waya resolution ne mai kyau, sannan kuma wannan waya yana refreshing a 120 Hz, refresh rate babba da Tecno za su iya bayarwa kenan a wannan lokaci.
Bara mu karkare magana akan waya ba, dole sai mun yi magana akan performance, saboda ɗaya daga cikin abu mafi muhimmanci a waya shine performance, ma'ana yanda waya yake gudana, da me yake gudana, ya ƙarfin memory, sannan kuma ya ƙarfin processing na shi kanshi wannan waya. Waya ɗauke da processor mai suna MediaTek D9000 Plus. Wannan processor ne da yake zuwa akan flagship wayoyi, musamman daga guraren su irin su Tecno, Infinix da sauransu. Processor ne mai matuƙar kyau sosai, an gansa a cikin manyan wayoyi da suke zuwa, waɗanda sai dai yawanci kamfanoni manya-manya sosai ba sa amfani da MediaTek, amma suna amfani da MediaTek a ƙananun wayoyinsu da sauransu. Baya ga haka, MediaTek processor ne mai kyau, sannan kuma amfani da shi yakan ba da performance mai kyau, sannan kuma ya rage tsadan waya. Idan ka yi amfani da processor mai tsada, misali Qualcomm, a cikin wayoyinku, wayan zai yi processing mai kyau, sai dai Qualcomm processor ne da yake da tsada sosai, saboda irin yadda mutane suke son amfani da shi a ƙasashen Turawa da sauransu. Yawancin manyan kamfanoni suna amfani da shi. Hakan ya sa za ka samu wayoyin da suke zuwa da shi suna da tsada sosai, amma su irin su MediaTek da sauransu processor ne da baya yabo ba fallasa, sannan kuma suna ƙoƙari a kodayaushe suna ba shi upgrade. Kowane sake waya za ka samu ƙara processor girma, an ƙara masa sauri da sauransu. Hakan yakan jawo ka samu waya mai kyau, sannan kuma bai da tsada sosai. Da wannan waya yake zuwa da shi, mun saba gani daga gurin Tecno suna da expandable RAM ko wani abu makamancin haka. RAM da wannan waya yake zuwa da shi 12 gig ne, sannan kuma akwai ƙarin 12 gig da za ka iya sawa, wanda zai ba wa wayan dama ya yi gudana akan 24 gig kenan. 24 gig storage ne mai yawa sosai. 24 gig a RAM numbers ne mai yawa sosai. Za a iya tsammanin wayan nan zai yi processing da ƙarfi sosai. Sannan kuma idan muka koma ɓangaren storage nashi, wannan waya yana zuwa da storage mai girma 512, storage mai girma, sannan kuma ban da tabbacin yana zuwa da gurin saka memory card ko kuma bai da shi, saboda ban iya na samu hannuna ya kai ga kan wannan waya ba. Amma taimakon da za ku min shine ku ga wannan bidiyo har ƙarshe, sannan kuma ku yi sharing da 'yan uwa. Nan ba tare da jimawa ba za mu fara karɓo wayoyi mu zo muna gwada muku su a cikin wannan channel ɗin. Yake zuwa da shi Android 14 ne, sannan kuma an yi customizing nasa da OS da muka saba gani daga kamfanin Tecno, wanda kuma yana customizing da optical foldable performance da duk abin da ake buƙata. An yi running na benchmark akan wayannan wayoyi da gamings da sauransu. Wayan ya yi ƙoƙari sosai, ya ci wasu lambobi masu matuƙar amfani, wanda kuma za su iya ɗauki wannan waya ya zama a cikin wayoyi da suke da processing mai kyau a daidai yanayin kuɗin sayan wannan waya. Idan ka ɗauki wannan waya ka ɗauki Galaxy Fold maybe ko wani abu, za ka samu kuɗin da za ka sayi wannan waya bare kai da za ka sayi Galaxy Fold ba. Kuɗin da za ka sayi Galaxy Fold za ka iya sayan biyu ko ma fiye da haka na wannan waya. Amma kuma wannan waya zai ba da performance da kuma abin da ake buƙata kamar na sauran. Yanzu dai maganar software da ke kan wannan waya, za ka samu akwai Tecno UI 14 a kan shi. Kan kyamara da ke kan wannan waya shi ake kiran shi da triple setup. A setup na kyamara mai ɗauke da kyamarori har uku. Daga baya babba daga cikin kyamarorinsa shine mai 50 megapixel, sannan kuma wa wide angle ne, akwai kuma ultra wide da kuma telephoto a cikin wannan kyamara. Kyamara da ke gaban wannan waya 32 megapixel yake da shi, kuma yana ɗaukan selfie mai kyau da duk abin da kuke buƙata. Waya yana ɗaukan bidiyo a cikin mode kala-kala, akwai excellent day night, daylight, sannan kuma akwai night mode, akwai macro, distant, solid, portrait da sauran options da wannan waya yake ɗauka. Wannan waya yana da ɗaukan bidiyo har girman 4K, sannan kuma yana ɗaukan hotuna ma masu kyan gaske. Daga cikin features da wannan waya nake zuwa da su a kyamara shine akwai AI enhancement, sannan kuma akwai pro mode na filters da kuma intelligent sensors da yake recognition na abubuwa da dama idan ka kai shi zuwa kyamaran wannan waya. Batir na ɗaya daga cikin abu masu muhimmanci a waya. Batir na wannan waya yana da girman 5750, ma'ana 5750 milliampere, sannan kuma yana caji har tsawon 70 watts, sannan kuma yana caji still a fast charging a 15 watts idan ya kana amfani da wireless charger. Batir na wannan waya zai ɗauke ka tsawon lokaci kana amfani da shi, don haka baka da buƙatan bayani da yawa akan batirinsa. Abu na kusan ƙarshe kuma shine magana akan connectivity, ma'ana hanyoyin sadarwa da wannan waya ke zuwa da shi. Sannan kuma wannan waya yana zuwa da 5G da kuma Wi-Fi 6 da Bluetooth 5.3. Video quality ɗinsa yana da kyau sosai saboda wannan waya da speaker da dama a cikin shi wanda suke ba da audio masu matuƙar kyau.
Ɗaya daga cikin wasu abin da za su burge ka da wannan waya bare wuce battery, sannan kuma foldable display da kuma performance da yake da shi mai kyau ba. Matsalan shi na farko shine bai da inda za ka kara storage. Idan ka cika 512 naka, sai dai ka goge wani abu daga gurin, amma ba za ka iya sa memory ba. Sannan kuma za mu iya ganin wayan ta yi tsada saboda tana iya kaiwa miliyan har da 700,000 ko kuma 800,000. Sannan kuma wasu za su iya ganin wayan a matsayin tana da nauyi ko kuma ta yi girma sosai, saboda waya ne da ya ƙunshi kusan waya guda biyu ko kuma ma za mu iya ce har uku a lokaci ɗaya. Waya da yawan mutane, ba kowa zai buƙaci wannan waya ba. Yawancin wanda za su buƙaci wannan waya mutane ne da suke da irin buƙatar ta musamman akan waya. Misali, wayan da suke technology ko kuma wani ma'aikaci da yake buƙatar tablet experience, kuma zai ba shi daman ya saka wayansa aljihu, ya ƙara gaba, ya ci gaba da ayyukan shi. Wannan ne ɗaya daga cikin abin da zai iya hana mutum sayan wannan waya. Baya ga haka, akwai options da dama kuma da za ka iya dubawa wayan da ma suka fi wannan tsada idan har kana da buƙata. Daga ƙarshe zan iya cewa wannan waya, in dai a ɓangaren display ne, zan ba shi 9 cikin 10, sannan kuma performance zan ba shi maybe 8, sannan kuma in ka ɗauki ɓangaren kyamara za mu iya cewa zai ɗauki 7 a cikin 10, saboda na san kyamaran ba lallai ya ba da abin da ake buƙata. Idan ka ɗauki ɓangaren batiri na wannan waya, zan ba shi 8.5, sannan kuma overall idan a ce zan zaɓa daga 1 zuwa 10 akan wannan waya, zan iya ba mu wannan 7. To 7 cikin 10. Wannan waya ne da zai burge mutane da yawa, sannan kuma idan kana sha'awansa za ka iya sayan wannan waya a koda yaushe saboda already yana cikin kasuwa.